A cikin labaran na yau kuwa za ku cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce za a gudanar da taron ƙasa ne domin matasa da zumar inganta makomarsu. Sannan 'yan sandan Najeriya kuwa sun tarwatsa masu zanga-zangar adawa da rashin shugabanci na gari a birnin tarayya Abuja. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje za ku cewa Hezbollah ta ce dai ta kai wa dakarun Isra'ila hari ne a garin Metula da ke kan iyakar ƙasar da Lebanon a safiyar Talatan nan. Tana ɓangaren wasanni kuwa, mai horar da Inter Milan Simone Inzaghi da kuma tsohon mai horar da 'yan wasan Ingila Gareth Southgate sun akan gaba ne dai a ƙoƙarin da suke domin maye gurbin mai horar da Manchester United Erik ten Hag. To jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labarun wanda ni Amin Dahiru zan karanto muku, wanda kuma zai zo muku kai tsaye ne daga gidan talabijin na PNB. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wa 'yan ƙasar jawabi ne, inda kuma a cikin jawabin da ya taɓo batutuwa da ke da matuƙar muhimmanci, inda ya ce dai an shirya tsaf domin gudanar da wasu taro na matasa da zumar inganta sha'anin makomarsu a ƙasar nan. A cewarsa dai jagoranci a yanzu dai ya kasance wani makoma ne da za a mayar da hankali domin tabbatar da ganin an inganta rayuwar 'yan Najeriya, musamman ma matasa waɗanda ke da kimanin kashi 60 cikin 100 na yawan al'umman Najeriya. Ya ce haka ya zame wajibi gwamnatin sa ta ɗauki matakai domin ganin an daɗa inganta rayuwarsu. Ya ƙara da cewa dai taron dai wata dama ce da za a tattauna da kuma kan matsaloli da kuma damarmaki da ke gaban matasa, wanda ya ce hakan zai ba da dama domin a san abubuwan da ya kamata a ba da ƙarfi. Taron kuma zai taɓo muhimman batutuwa dai waɗanda zai baiwa matasa damar shiga ana damawa da su. Ya ce taron dai zai kai kimanin kwanaki 30 ana yin shi, wanda kuma ya ƙunshi matasa da za a lalubo su daga sassa da ke faɗin Najeriya don tattaunawa kan batutuwa da suka shafi sha'anin harkar ilimi, aikin yi, kirkira da kuma tsaro, hamma da sha'anin al'amura na ci gaban ƙasa. Shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu dai ya baiwa shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da kuma babban alkalin alkalai na Najeriya Kudirat Kekere Ekun, amma da kakakin majalisar wakilan Najeriya Tajudeen Abbas lambar girmamawa ta ƙasa. Shugaba Tinubu ya bayyana wannan ne a jawabin da yi kan 'yan ƙasa domin cika shekaru 64 da kafuwar samun 'yancin mulkin Najeriya. Shugaban ƙasan dai ya kuma ce dai nan ba da jimawa ba za a sanar da sunayen sauran waɗanda za su samu lambar girmamawa ta ƙasa ta 2024. An kuma baiwa shugaban na majalisar dattawa da kuma babban alkalin alkalan na Najeriya lambar girmamawa ta Grand Commander of Order of Nigeria wato GCON. Sannan mataimakin shugaban majalisar dattawa da kuma kakakin majalisar wakilai sun samu lambar yabo ne ta karama wato ta Commander of the Order of the Federal Republic wato CFR. Yayin kuma da mataimakin kakakin majalisar wakilai ya samu lambar Commander of the Order of Nigeria wato CON. Domin jin ƙarin haske a game da wannan rana ta samun 'yancin kai, da lokacin da wasu masu fashin baki suke ganin cewa an samu ci gaba, wasu kuma suna fassara ci gaban tamkar ci gaba ne na masu haƙar rijiya. Wani dalilin ne yasa dai muka tuntuɓi wasu daga cikin 'yan Najeriya, ciki kuwa har da Comrade Bashir Dauda, wanda ɗan gwagwarmaya ne domin kare haƙƙin al'umma, sannan kuma shugaban babban sakatare na ƙungiyar ta Muryar Talaka, domin ya mana ƙarin haske a game da nasu nazarin da ya yi na wannan ranar da aka sami 'yancin kai, don jin ko an samu 'yancin kan kamar yadda wasu suka fassara ko kuma akasin hakan ne. To, Comrade Bashir, kana tare da mu?
Yana tare da kai, Hajar.
To, Comrade, za mu iya cewa a yanzu haka dai Najeriya ta cika shekaru 64 da samun 'yancin kai, wanda ke kuma masu fahim baki suna ta bayyana albarkacin bakin su akan wannan lokaci. Wasu na ganin cewa idan aka duba yawan shekarun da Najeriya ta yi, ci gaban ba abin da a zo a gani ba ne. Wasu kuma suna ganin suna ba da nasu hujjoji, suna ganin cewa an sami yanci kuma sannan gwamnatin tana tafiya ba kutse yanzu da ake samu ga juyin mulki, suna ganin cewa ai Najeriya kamar ta ɗaura wata ɗan ba duk da wasu 'yan matsaloli suka shafi tattalin arziki da tsaro. Da aka kai me naka ra'ayin a game da wannan ra'ayin al'umma?
To, ni dai ra'ayina na san cewa mun sami yanci saboda da sarauniyar Ingila ita ce shugabar Najeriya. Ita Ingila suka zo suka mamaye mu, suka ci sarakunan mu da yaƙi, suka rubuta daulolinmu kamar daular Sokoto da daular Borno da daular Jukunawa ta Kwararrafa kenan da daular Oyo da dai dauloli masu tarihi suka yi mamu, suka sace kayayyakin tarihin mu, kamar a daular Benin ma kaga yadda suka sace kayayyakin tarihin mu. Suka Mu al'adu, suka canza mu tunani, suka canza mu tattalin arziki, suka bautar da mu. Magabatanmu suka zo suka yi gwagwarmaya, daga ƙarshe aka samu aka kori Turawa mulkin mallaka. Sarauniyar Ingila ta daina zama shugaban Najeriya, ya zama na cewa 'yan Najeriya muke da haƙƙin zaɓen Najeriya. So ka gani, a ra'ayina wannan ba ƙaramin ci gaba ne ba, saboda ba za mu taɓa fatan mu koma ƙarƙashin mulkin Ingila ba. Abu na biyu kuma, yau akwai waɗanda su ƙasa ma suke nema ya zama a ce suna da ƙasarsu, suna ta gwagwarmaya a Majalisar Ɗinkin Duniya a ce an yi su ƙasa ce mai cin gashin kanta. Misali, ka ɗauki yankin Somaliland da yake da rikici da Somalia, kaga abin da ka jibi 'yan Saharawuri da ke a Maroko, kaga duk wannan gwagwarmaya ce. Sannan kuma yau akwai ƙasashen ma da ake neman a shahi daga doron ƙasa, a mamaye su, a haɗe su da wata ƙasa, kamar Ukraine, abin da ke faruwa tsakaninta da Rasha. Yau kuma in ka kalli yadda Falasɗinawa ke ta gwagwarmaya su kare ƙasarsu, su kwato ƙasarsu daga Isra'il kenan, Yahudawa. To kaga shekara da shekaru ake wannan yaƙin. Yanzu wannan da ake ciki ma, kaga mutanen da suka, dubbannan mutanen da suka mutu, Allah ka dai ya kansu. So akwai kuma ƙasashen da suna a matsayin ƙasa amma kuma suna cikin yaƙi, kamar yaƙin basasa. Misali, ka ɗauki Sudan, tana yaƙin basasa, ka ɗauki abin da ya faru a Syria, sannan ka ɗauki abin da yake yanzu mai wani hali Libya take ciki. So da irin wannan abin za ka lura ka gane cewa duk wanda bai da ƙasa ya shiga uku, ya lalace. Saboda haka ire-ire wannan abu ya kamata mu 'yan Najeriya, musamman matasa da ba san tarihi ba, da la'akari da shi domin mu nuna mu zama masu son ƙasarmu, mu zama masu kishin ƙasarmu. Kuma ni bai yarda da cewa ba wai shugabanni ne za su gyara Najeriya ba, zai yiwu ba. In ana son Najeriya ta gyaru, Malam Aminu, duk kowane ɗan Najeriya sai ya taka rawar shi. Yawwa, mutum ɗaya kamar shugaba Bola Ahmed Tinubu ba zai gyara ma Najeriya shi ɗaya ba idan kowa ya ga dama, kowa zai abin da ya ga dama. Kuma shi ginin ƙasa, ƙasa ta ci gaba, abu ne wanda yake buƙatar sadaukarwa ga kowane ɗan ƙasa. Muna da tarihin ƙasashe da yawa irin gwagwarmayar da aka yi kafin sami yanci su zama ƙasashen da suke ciki. Kuma ya kamata maganar son ƙasa da kishin ƙasa, ya kamata ba wai kawai gwamnati ba da hukumomin gwamnati za su cusa, ya kamata ƙungiyoyin farar hula su cusa ma 'yan ƙasar son ƙasa.
To kwamare, misali, kwamare, idan muka ɗauki batun abin da ya shafi ayyuka na ci gaban ƙasa da kuma gina ƙasa, kamar shi shugaban ya yi jawabi na tsawon kusan minti 20 da wani abu, ya faɗi irin ƙalubale da ƙasa ta samu da kuma irin nasarorin da aka samu da kuma abubuwan da ake ganin cewa Najeriya za ta iya kaiwa. Wasu da yawa suna ganin cewa wannan ci gaban da ake samu kamar na mai haƙar rijiya ne. Bisa jawabin da ka saurara na shugaban ƙasa, kai me naka tunanin?
To don da ya ce ba a samun ci gaba a Najeriya, kawai dai bai hidi gaskiya ba ko kuma da ganga yake yi. Ni na san a jiha ta ta Katsina akwai lokacin da babu jami'a ko ɗaya, amma yau jami'a mu nawa a Katsina? Muna da hatta mai zaman kanta, muna ta gwamnatin tarayya, muna da ta gwamnati abin nan. Makarantun mu sun karu, makarantun akwai wuraren da na rantsewa ga Allah mai dahiru, na rantsewa ga Allah, ko ƙasa ba ka ba hanyar ma da za ƙauyuka da yawa kafin 1999 a dawo da demokradiyya ba hanyoyi. Sai dai akwai wurin da saboda yashi ma sai dai ka hau tarakata, akwai wurin da ruwa ne sai dai a mutum hito ko a ɗora mutum bisa kafaɗa ko a sa shi cikin ƙwarai a hidda shi, da an yi gadoji wannan wuraren. Akwai lokacin da za ka ga a gari ma kana iya bincika gari ka ga babu wanda ya kammala jami'a. Yanzu da an samu wannan, ana samun ci gaba a hankali, ba ci gaba mai gina rijiya ba ne ba, saboda duniyar ma yanzu a dunkule take, akwai globalization. Ka tambaya ka ji mana, a unguwa gida nawa ne zaka iske ma suna da wayar tarho? Kuma in akwai lawar tarho din wannan landline din, sai a yi ni ana neman layi ba a samu ba. A dawa wallahi saboda rashin ci gaba, kallon wannan bidiyo ba kowane gida ake ba, sai dai ka je sinima ko ka je gidan bidiyo ka yi. An samu ci gaba ta ɓangaren kimiyya da fasaha, an samu ci gaba ta ɓangaren magunguna. Da za ga mutane ma suna yawo da gyambu, hatta sutura ma da na daɗe ba ga Allah ne wanda suka san tarihi za su ce ma walki ma mutane suke yawo da shi, sai sarakuna suke sa kayayyaki na sutura. Yanzu ba wanda zai ba haka ba ne abin. So wani ya zo ce wai ba a samun ci gaba, ci gaba na mai gina rijiya ne, ba gaskiya ba ne. Gaskiya ana samun ci gaba. Kuma kamar yadda mutane suka sani, babu wata ƙasa ta duniya ne zahira da bata da matsaloli da ƙalubale. Kuma ni a ra'ayina, hushi, mutum ya ce zai yi hushi ko ya ma ƙasar shi zagon ƙasa ta hanyar haɗa husuma da tada rikici a cikin ƙasar, to wallahi ba zai kai mu ko ina ba. Kada mutanen mu su manta cewa ƙasar mu tana fuskantar ƙalubale daga makiya na waje da na ciki.
Ba wata ƙasa wadda take fuskantar ƙalubale waɗanda ake yakata kamar Najeriya. Yanzu ka ɗauki yankin Niger Delta.
To ina ganin Comrade, mun gode da wannan shawara da ka ba da, saboda hali irin lokaci anan ne za mu dasa maka aya.
Ok, to na gode ƙwarai.
To Comrade Bashir Dauda kenan, wato babban sakatare na Muryar Talaka, wanda kuma ya mana ƙarin haske, wato ya faɗi nashi tunanin a game da 'yancin Najeriya da ta samu, wato bayan cika shekaru 64 da samun 'yancin kai. 'Yan sandan Najeriya kuma sun tarwatsa masu zanga-zanga ne na adawa da rashin shugabanci na gari, a daidai lokacin da suke ci gaba da gudanar da zanga-zangar su a nan birnin tarayya Abuja. Wannan kuwa ya biyo bayan cika shekaru 64 da samun 'yancin kan Najeriya. Dandazon matasan ne dai ke ɗauke da kwalaye da kuma kyallaye suna turawa, inda kuma suke nuna cewa har yanzu akwai matsaloli da suka shafi rashin shugabanci a ƙasar nan. Babu kuma har da haka da 'yan sandan dai da ke wurin da suka rinka gudanar da wannan zanga-zanga ta su a yankin Utako sun yi amfani da barkonon tsohuwa ne domin tarwatsa masu zanga-zangar. Masu zanga-zangar dai sun tsara nuna bacin ransu ne a ranar bikin cika shekaru 64 da samun 'yancin kai na Najeriya, domin nuna damuwarsu kan halin kunci da kuma tsadar rayuwa da Najeriya take fuskanta, kamar yadda suka yi alkawarin gudanar da wannan zanga-zangar a baya. A nan kuwa ministan harkokin waje Ambasada Yusuf Tuggar ya bayyana cewa dai ƙasar Sin dai a shirye take domin ta kara baiwa Najeriya rancen wasu kudade da kuma zuba jari a fannin samar da ababen more rayuwa a Najeriya. Tuggar ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a ranar Lahadin da ta gabata, inda kuma ya kara da cewa dai Najeriya ba ta cikin ƙasashe da ke fama da bashi wanda yi mata katutu. Da haka dai ba ta babu wasu masu tattaunawa da cewa Najeriya ta shiga cikin taurin bashi, har yanzu Najeriya tana kan tsarin da ya kamata. A cewar dai ofishin kula da basussuka na Najeriya, bashin da ake bin Najeriya yanzu haka dai daga ƙasashen ƙetare kaɗai zuwa watan Maris da kuma na shekarar 2024 ya kai kimanin naira tiriliyan 58, kwatankwacin kuɗi da ya kai dala biliyan 44, yayin kuma da basussukan da ake bin Najeriya na cikin gida ya kai kimanin naira tiriliyan 65, kwatankwacin dala biliyan 46.29. Jam'iyyar adawa ta PDP kuwa ta buƙaci jam'iyyar APC ne da ta sauya akalar tsare-tsarenta da suka kunkuntatawa al'ummar Najeriya, musamman idan aka yi la'akari da halin da ake ciki a yanzu. Cikin wata sanarwa kuwa da ta fitar a game da samun 'yancin kan ƙasa, ɗauke kuma da sa hannun kakakinta Depo Ologunagba, jam'iyyar ta PDP dai ta ce APC dai ta yi wa 'yan Najeriya alƙawarruka da dama waɗanda kuma har yanzu ba a kai ga cika su ba. Ta ce ya kamata dai a ɗauki wasu matakai domin tabbatar da ganin gwamnatin tarayya ta rage farashin man fetur da kuma daƙile faɗuwar darajar naira ta hanyar bullo da wasu sabbin tsare-tsare da kuma albarkatu don farfaɗo da sha'anin tattalin arziki da kuma samar da ayyukan yi a yanzu. Sanarwar ta ƙara da cewa dai hakika dai 'yan Najeriya suna cikin raɗaɗi da kuma cikin kuncin rayuwa sakamakon irin matakai masu tsauri da gwamnati ta rinka ɗauka, wanda ya haɗa da janye tallafi daga albarkatun man fetur da wasu tsare-tsare da gwamnati ta bullo da suna karya darajar kuɗi. A cewar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, 'yan Najeriya dai sun fi amfana ne da cire tallafin man fetur, duk da cewa rahotanni sun yi nuni da haka sun haka, duba da yadda irin sha'anin tashin kayayyakin masarufi wanda yi a kasuwan duniya da kuma Najeriya. Rundunar sojin saman Najeriya kuwa ta ce dai ta soma wani bincike bayan wasu rahotanni da aka samu a jihar Kaduna, wanda kuma rahotanni ya nuna cewa wani jirginta ya kai hari inda ya hallaka fararen hula akalla guda 24. Lamarin dai ya faru ne a ranar Juma'an da ta gabata a yankin kuma karamar hukumar Giwa da ke arewacin jihar Kaduna. A cikin wata sanarwa kuwa da ta fitar a ranar Lahadi ne, rundunar sojin saman ta Najeriya ta ce dai ta kai har-hare ne akan wata maɓoya ta 'yan ta'adda da ke dajin Yadi a karamar hukumar ta Giwa. Sanan sanarwar dai, wadda kuma muƙaddashin darakta na hulɗa da jama'a na rundunar sojin Najeriya wato Kabiru Ali ya fitar, ta ce dai an kai harin ne ranar Juma'a bayan samun wasu sayoyin bayanai na sirri da ke nuna cewa akwai dandazon 'yan ta'adda da ke daudalar su a yankin. Sai dai wani rahoto dai da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya fitar ya ce dai an samu wato hallaka fararen hula kimanin 24, wanda kuma aka kashe su bayan dai da jirgin yaƙin na Najeriya ya yi lugudan wuta a wasu masallatai da kuma wasu garuruwa da ke ƙauyen yankin da aka yi farmakin.
A wani samame kuwa na haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Kebbi da kuma wasu jami'ai na hukumar NAPTIP nan da ke fafutukar yaƙi da fitaucin bil'adama tare ma da wasu jami'an tsaro suka yi, ya sa dai an yi nasarar ceto yara kimanin 19 da aka yi garkuwa da su a yankin Zuru a watan da ya gabata. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris ya bayyana cewa jami'an na ita hukumar da ke yaƙi da fataucin mutane wato NAPTIP da kuma ragowar jami'an tsaro suka ɗauki wannan mataki, wanda ya sa kuma ɗaukar wannan matakin ya taimaka wajen bayar da umarnin da aka gudanar wajen gudanar da binciken gaggawa, aka sa kuma aka samu nasara wajen gano yaran da aka sace da su, wata kuma aka yi safarar su zuwa Cross River. Gwamnan ya kuma bayyana hakan ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a gidan gwamnati da ke birnin Kebbi. Gwamnan ya kuma buƙaci iyaye da su sa ido sosai akan iyayensu domin tabbatar da ganin sun kare su daga fadawa cikin miyagun al'umma. Ya bayyana cewa wannan rahoto dai da jami'an tsaron suka samu wani al'amari ne da za a ci gaba da sa ido a kansu domin tabbatar da ganin an samar da tsaro ga al'umma. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaran namu na ƙasashen waje. A ɓangaren labaran namu na ƙasashen waje kuwa, Hezbollah dai ta ce ta kai wa dakarun Isra'ila hari ne a garin Metula da ke kan iyakar ƙasar da Lebanon a safiyar Talatan nan. An kuma harba muggan makamai ne na roka da kuma misalin ƙarfe 8:05, wanda ya zo daidai da ƙarfe 6:06 agogon Najeriya, kamar yadda wata sanarwa ta nuna dai, inda kuma aka ce an harba wasu makaman atilare da kimanin bayan minti 25. Rundunar sojin Isra'ila da kuma IDF dai ta ce dai hakan ya sa dai na'urori aka an rinka amfani da su, wanda kuma aka yi amfani da na'urorin da mun kakkaɓo wasu daga cikin makaman, wasu kuma suka rinka fashewa yayin da wasu kuma suka rinka fadiwa a fili. A jiya dai IDF dai ta ayyana yankuna ne da ke kusa da Metula da kuma Migub Hama da Am Kifi Gali a arewacin Isra'ila a matsayin dai gurare ne da sojoji da kuma ake yawan kai har-hare a tsakanin nan. Sakataren tsaro na Amurka Lloyd Austin ya nuna goyon bayansa ne ga takwaransa na Isra'ila Yoav Gallant kan dalilan kaddamar da kai har-hare a ƙasar Lebanon. Ma'aikatar tsaron ta ce dai mutane biyun dai sun amince da buƙatar ruguzawa da kuma kai wasu har-hare ne, har ma da ci gaba da kaddamar da sabbin har-hare akan iyakar Isra'ila da Lebanon. Manufar hakan dai ita ce dai tabbatar da cewa Hezbollah dai ta samu dama ne na sake maimaita irin harin da ta yi a Isra'ila, wanda kuma hakan ya kawo rudani da kuma bata abubuwa dama a arewacin yankin ƙasar. Haka kuma wakilai matsa labarai dai sun bayyana cewa wannan dai yana nufi da cewa Amurka tana baiwa Isra'ila cikakken goyon baya ne akan har-haren da take kaiwa a Lebanon. Sanarwar ta kuma ce dai Mr. Austin ya jaddada gargaɗi ne kan Iran cewa dai dole za ta ɗanɗana kudata ne muddin dai ta kaddamar da wani sabon hari kai tsaye a ƙasar Isra'ila. Hukumar 'yan gudun hijira kuwa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dai sama da kimanin mutane 100,000 ne suka yi hijira daga Lebanon zuwa Syria tun bayan kasancewar yaƙi da Isra'ila da Hezbollah a makon da ya gabata. Hukumar ta ce dai yawancin mutanen dai 'yan asalin ƙasar Syria ne, waɗanda kuma suka gujewa yaƙin basasa da ake ci gaba da gabzawa. Shugaban hukumar Filippo Grandi ya ce dai adadin mutanen dai da suke gudun hijira ya ninka idan a kwatanta na kwanakin baya. Firaministan Lebanon Najib Mikati ya ce dai mutane kusan kimanin miliyan ne a yanzu haka dai yaƙin ya raba su da muhallansu a Lebanon. A nan kuma 'yan majalisar dokokin Kenya sun fara wani shiri ne na tsige mataimakin shugaban ƙasar. Ana zargin dai Rigathi Gachagua ne da kuma laifin cin hanci da rashawa da kuma taka rawa dai a zanga-zangar tarzoma da kuma zagon ƙasa ga gwamnati da kuma siyasar ƙabilanci. Yunkurin tsige shi dai ya samo asali ne sakamakon rashin jituwa da aka rinka samu tsakaninsa da kuma shugaban ƙasar Kenya William Ruto. Masu aiko da rahotanni kuwa sun ce dai ana sa ran yunkurin tsige Mr. Gachagua dai zai samu amincewa na majalisar wakilai da kuma majalisar dattijan ƙasar. A baya bayan nan ne dai babbar jam'iyyar adawa ta haɗa kai da kuma jam'iyyar shugaba Ruto Bayan zanga-zangar da aka yi a watan Yuni. Mr. Kachikwu dai ya musanta aikata wasu ba daidai ba a game da zargin da ake yi masa. Yanzu kuma bari mu je ga fagen wasanni. A fagen wasannin kuwa, mai horar da Inter Milan Simone Inzaghi da kuma tsohon mai horar da 'yan wasa na Ingila Gareth Southgate sun kasance dai a gaba-gaba 'yan takarar neman mai gurbin mai horar da Manchester United Erik ten Hag idan dai aka kore shi daga kan matsayinsa. Rudai da kuma Nichore na cikin waɗanda dai ake ganin shi ma dai zai iya samun aiki ne na mataimakin mai horar da Manchester United a ƙarshen kaka. Haka kuma Arsenal dai da Real Madrid na cikin manyan ƙungiyoyi na Turai da ke rubi kan ɗan wasan Prere mai kuma shekaru 18, wato Victor Reis. Barcelona tana kuma shirin gabatar da tayi ne kan ɗan wasan Marseille Mason Greenwood, amma kuma tana fuskantar ƙalubale daga Paris Saint-Germain kan ɗan wasan mai buga wasa a Ingila da ke da shekaru 23. Real Madrid dai tana shirin gabatar da tayi ne kan ɗan wasan tsakiya na Faransa Australia Tijame, inda kuma Liverpool dai take shirin gabatar da tayin kuɗi fam miliyan 66 a sabuwar kaka. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren sashen yanayi na ciki da wajen Najeriya a gobe Laraba idan Allah ya kai mu. Duka iya labaran namu ne kenan, amma kamin salama barin ka muku su daga cikin muhimman kanin labaru da rahotannin da kuka ji. Kun ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce za a gudanar da taron ƙasa ne domin matasa da zammar inganta makomarsu a Najeriya. Sannan 'yan sandan Najeriya kuma sun tarwatsa masu zanga-zangar adawa da rashin shugabanci na gari a Abuja, bambinin tarayyar ƙasar nan. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje, kun ji da Hezbollah ta ce dai ta kai wa dakarun Isra'ila hari ne a garin Metula da ke kan iyakar ƙasar da kuma Lebanon a safiyar Talatan nan. Sannan a ɓangaren wasanni kuma, kun ji cewa mai horar da Inter Milan Simone Inzaghi da kuma tsohon mai horar da 'yan wasan Ingila Gareth Southgate sun kasance dai a gaba-gaba ne ɗan takara masu neman mai gurbin mai horar da Manchester United Erik ten Hag. To duka duka iya labarin namu ne kenan a nan kuma nake cewa mu kwana lafiya.